Yadda za ka ce Allah ya ji ƙanshi ko Allah ya ji ƙanta idan mutum ya mutu. Idan namiji ne, za ka iya cewa "May Allah have mercy on him." Shi ne Allah ya ji kansa. Idan kuma mace ce, za ka iya cewa "May Allah have mercy on her." Shi ne Allah ya ji kanta. Idan kuma kana so ka ce Allah ya saka shi a aljanna ko Allah ya saka ta a aljanna, za ka iya cewa "May Allah grant him paradise." Idan namiji ne, "May Allah grant him paradise." Idan kuma mace ce, sai ka ce "May Allah grant her paradise." May Allah grant her paradise. Shine Allah ya saka ta aljanna ko Allah ya bata aljanna. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye a mana magana ta WhatsApp. Ga namban mu na akan screen, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana, banda kira. Allah ya bashi lafiya. Yadda zaka ce Allah ya bashi lafiya ko Allah ya bata lafiya da Turanci, ga hanyoyi biyu da zaka iya faɗe. Na farko, idan namiji ne, zaka iya cewa "May Allah grant him health." May Allah grant him health. Idan mace ce, zaka iya cewa "May Allah grant her health." May Allah grant her health. Hanya na biyu kuma, idan namiji ne, zaka iya cewa "May Allah bless him with health." May Allah bless him with health. Idan mace ce, sai ka ce "May Allah bless her with health." May Allah bless her with health. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye a mana magana ta WhatsApp. Ga namban mu na akan screen, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana, banda kira.